Mu barkanmu da wannan lokaci. Yau wannan tasha taku mai albarka ta yi tattaki domin ta kawo muku wannan shiri na sana'a ta mutunci na daga cikin kasuwar Laraba Abasawa. Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin shirin domin ku ji yadda za mu tattauna da masu sana'o'i kala-kala a cikin wannan kasuwa.
To, salamu alaikum. Dattijo, ga ka a kasuwar Laraba Abasawa.
Eh.
Za mu so mu je ta sana'a kake yi.
Ina sai da barkono, ina sai da tsawo.
Kana sai da
Barkono, ina sai da tsawo.
Zawo ko tsawo?
Igiyar tsawo.
Tsawo.
Ta daurin hatsi ba?
To, ita wannan igiya kenan.
Eh.
Wannan abu ake yi da ita kenan?
Ana daurin hatsi da ita.
To, hatsi ake ɗaurawa da ita?
Eh, ana daure shinge, ana daurin gida da ita kuma.
To, ku kuke saƙa kuwa?
Haka na talakawa. Eh, mata ne suke.
Saƙa ake sai ku siyo.
Mata ne suke, mu ko muke siya a gurin.
Ok, idan mata suka saƙa.
Eh, sai mu saya a Eh.
a gurin su. Su kuma mutane masu
Ko kuma masu saya za su iya zuwa gurin mu su siya masu daurin hatsi haka ba.
To, a ɗaura hatsi ko da shi.
Eh, A daure gida. Ana yin tankar gida da shi.
Yanzu wannan dami damin ake siya, yanzu wannan ne za a ce masa kenan? Ɗauri ko me?
Yanzu wannan igiya ce guda, ɗauri guda na tsawo.
Ɗauri guda na tsawo.
Eh.
Masha Allah.
Ɗauri guda ne na tsawo gari.
To dattijo, yanzu shin wannan ɗauri ɗauri ɗin a rana kana sai da kamar ɗauri nawa kenan?
Eh. A rana idan Allah ya kawo cinikin wasu kwaso ma aikin hatsi, don kamar guda 50 ɗin ne zan iya sayarwa.
Ah, masha Allah.
Eh.
To kuma da yake kaga wannan kasuwa ce da kamar sau ɗaya take ci a sati ko?
Eh.
Bayan misali in kasuwa Ake sau biyu ne?
Sau biyu take ci a sati. Eh, za ta ci Asabar, za ta ci Laraba, eh.
To, masha Allah.
Wallahi.
To kamar idan kamar Lahadi da sauran ranakun da bata ci, shin wata kasuwa kake zuwa kenan ko kuwa zama kake yi?
Eh. Ina saye in tafi da shi wata kasuwar haka.
Ok, kana zazzaga
Ina zagayawa wasu kasuwoyin da shi.
To, masha Allah.
Ga wannan dai ka tadda wannan barkono, za ka tadda wannan igiyar a kusa da niyya.
To, ana ta fafata.
Eh, ina fafata da ita.
Yanzu game da wannan sana'a taka ta tsawo ko?
Eh.
Shin kuna samun wani tallafi daga gwamnati da suke taimaka muku gurin haɓaka sana'ar taku ko?
A wannan sai dai abu dai daga Allah mu kawai.
Eh.
Tunda gwamnati ai bata san mana wannan, ta san dai za a zo dai a karɓi rafanu a komai dai, amma mu ba san gwamnati ba ta san mana ci gaba.
Wani kira da kake da shi da kake zuwa ga gwamnati?
Eh. Ina da kira ga gwamnati.
Eh.
A riƙa kawo mana igiyar kabar kan da za a kawo ta din wani sa'an ana yan wahala sosai daga can arewa.
Eh. To. Ok, daga nan ake kawo ta.
Eh, daga nan ake kawo ta. To muke so a riƙa tallafa, ana taimaka mana, ana kawo mana ita cikin sauƙi.
Wani lokacin kuna shan wahala ne kan ku samu igiyar
Kan ta zo da yanzu damuna ta damuna.
Eh.
Kan a samu wata hanyar ma ba za a samu hanyar da za a zo a kawo ta nan ɗin ba.
Subhanallah. Na'am.
Ba za a samu hanyar da za a kawo ta nan daga raje ba.
To irin wannan lokacin sai dai a haƙura kenan.
Sai dai a haƙura, wanne zai sayi kamar wannan ɗin nan, kaga dai yanzu wannan gata yanzu ana bata faɗa 400 ba.
Eh.
Amma yanzu da aka kwana biyu kamar da damuna ne haka.
Ka fara
In damuna ta yi damuna, idan babu ba a kawo ta.
Eh.
Za a iya sai da ita kamar 500 haka ko 600.
Saboda wannan matsalar.
Saboda wannan matsalar rahin zuwa da ita da ba yi.
Na fahimta.
Eh, saboda haka muna neman taimako, a taimaka mana, a sami a taimaka mana a riƙa kawo mana ita a cikin sauƙi. Kuma a taimaka mana da hanya.
To wani kira Hanya.
Eh, wacce za ta kawo mana ita nan Abasa, a riƙa jibge ta da yawa na.
To a ƙarshe wani kira da za ka yi wa matasa wanda za ka ga su ba zai iya ɗaukan wannan kawai ya riƙe shi a matsayin sana'arsa ba? Ya ce shi ma bari ya ringa zuwa kasuwa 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 kasuwa. Eh, da wuya ka ga matashi ya yi irin wannan.
Eh, Wannan ba su ba za su iya ɗaukar wannan ba, gani mutum zai gaza. Ni kuma yanzu a wannan ɗin nan da kake gani, duk abin da kake gani da wannan ɗin nan zan iya yi da ita.
Wani kira za ka yi Eh.
Zan yi aure da wannan. Makaman Allah ya kawo zan biya da wannan.
Masha Allah.
In Allah ya lamunta.
Gaskiya ne. To Ubangiji
Saboda haka ke kira da matasa, don Allah a daure sana'a ko dai kankantar ta.
Kada a raina.
A daure a riƙa yin ta. Ya fi mutum ya zauna haka.
Gaskiya ne.
Eh, abin da nake wannan kenan a kai. Eh.
To dattijo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gashi mun same ka a kasuwar Laraba Abasawa.
Haka ne.
Ga tukwane a gaban ka, wannan wata sana'a kenan ake kiranta?
Wato tukunya kenan irin ta gargajiya.
Oh, tukunya ta gargajiya ta ƙasa.
Eh.
Me ake yi da ita?
Eh, ana abubuwa da dama.
Kamar matasa 'yan zamani watakila kawai za su ganta ne, amma bai san me za a yi da ita ba wannan.
Wannan kuma haka ne.
Yawwa.
To kamar ita irin wannan tukunya ana abubuwa da dama da ita. Kaɗan daga ciki dai kamar su irin wayannan manya da fiye da wayannan, a zamani yanzu ana makabarta da su. Wajen makabarta, Wajen binne mamaci.
Wajen binne mamaci. Kamar ƙananun kuma?
Ƙananu kuma kaga irin wayancan, wato masu tattabara sukan saya suka Kiwon tattabara.
Ok, masu tattabara. To wannan yin ta kuke yi ko ku siyo ta kuke yi?
Eh, akwai masu yi, mu kuma muna sayowa muna kawowa ka.
Ok, ku ba kwa yi, sai dai in sun yi sai ku siyo sai ku kawo ta.
Wasu daga cikin mu wasu suna yi kuma suna kawowa, wasu kuma sai dai su sayo su kawo.
Na'am.
Ka gane ko?
Na fahimta.
Yawwa. Kamar dafa ruwa da sauransu, za abin da ake irin na da, to yanzu ma dai wasu suna amfani da
Yanzu ma'ana wannan za a iya ɗora ta akan wuta kenan, ba wani matsala da za ta samu?
ba Ba matsala da za samu.
Masha Allah.
Za a iya ɗora ta a kuma dafa abin da ake so.
Kuma zai yi ba wata matsala?
Insha Allah ba matsala.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Yanzu wannan a wasu ita ma tukunya ake cewa ko tana da wani suna ne na daban?
Tukunya shi ne Sunanta na ainihi.
Masha Allah.
Kowace ta zamanin ma sunan wannan ta ɗauka.
To Allah sarki. Kamar wannan sana'ar kana iya ɗaukan buƙatun da kake yi, kana buƙatun ka da wannan sana'ar ka dogara da ita, ko kana yin dai wasu sana'o'in ne bayan ita?
Na'am. Eh, ita ɗin akwai wanda suka dogara da ita musamman suke buƙatunsu a kanta.
Za ta riƙe mutum kuma.
Za ta riƙe mutum insha Allah. Yawwa, kuma akwai wanda suna yin ta kuma suna yin wata sana'a.
Eh, amma dai a karan kanta ita ma in mutum ya riƙe ta gaske
Yawwa, in dai ka riƙe ta, in Allah ya yarda za ta riƙe ka da
To kamar ranar da babu kasuwa, kana koma gida ne kawai ka zauna ka huta ko ko wata kasuwa kake zuwa ka ci?
Kana koma gida a zauna Eh, akwai wasu suna zuwa wata kasuwar, wasu kuma za su je ne su ci gaba da wasu harkokin, sai ranar kasuwa kuma a tuwo kasuwa.
To wane ƙalubale kuke fuskanta irin wannan sana'a, tunda wurin ko maybe za a samu matsalar fashewa, ga wata na ga kamar ta fashe?
Eh, kamar wannan ta fashe ɗin nan.
Ba kwa samun irin wannan matsalolin?
To ana samu, saboda shi abun hawa dole ne. Yawa, tun da ƙasa ce, idan an je wani galab da ko wani abu za ta iya Fashewa, eh.
Ta faɗi.
To amma kuma a cikin yauran wannan ba su fashe ban Allah ya yarda.
Eh, babu wata.
Yawa, zai zama na ba matsala an Allah ya yarda.
Bayan wannan kuna da wani ƙalubale ne a cikin irin wannan sana'ar ko kuwa ba wani ƙalubalen ku dai kawai gurin fashewa ko wani abu?
Yawa, eh, to kuma harkar kasuwa yau da kullum ka san yadda take shiga da fita ce.
Gaskiya ne, sai Allah ƙwarai.
Yawa, dole wani abun za a samu riba, wani za a sami akasin haka, amma kuma a cikin yardar Allah wani sai ta da wani.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Haka ne. To wani kira za ka yi wa matasa, ganin cewa wannan yawanci sana'ar kamar ta dattawa ce, ko matasan sai su ga kamar ba za su ɗauki irin wannan sana'a su riƙe ba, gwara su tafi wasu abubuwan daban, wani me za ka ce musu?
Wannan kuma haka ne zahiri. To game da wannan ita sana'a ta gargajiya ana so a riƙe ta ko ba sai lallai babba ba.
Gaskiya ne.
Matashin ma idan ya riƙe ta da gaskiya, domin wani ɓangaren akwai matasan sun riƙa da gaskiya kuma suna rayuwarsu tana ci gaba.
Kuma za su yi rayuwarsu, za ta riƙe su. Masha Allah.
Insha Allah.
To dattijo, ga mu a kasuwar Laraba Abasawa da kai. To kaka a cikin shirin sana'a ta mutunci. Wannan wace sana'a ce kenan?
Sai da ƙwarya.
Sai da ƙwarya. Na'am. Wannan yanzu shi a Hausance a sunansa kenan?
Ludayi.
Ludayi.
Ko a dama kunu, ko a dama koko, ko kuma a yi ludayin miya.
Wannan shine muke cewa duma ɗanyen kenan?
A'a, wannan busasshe ne.
To.
Amma na bana bai zo ba.
To.
Shi yasa duk abin da kai na wannan ya zo, wannan ya kusan ƙara, wannan ko bai zo ba.
Ok, in aka ciro shi sai ya bushe kenan.
Eh, sai ya bushe.
Na'am. To yanzu wannan girma girma ce irin wacce tafi wannan, ita ce za a yi kamar ƙwarya da ita?
Eh, kaga ƙwarya haka. Kaga yin ƙwarya, kaga ƙwarya.
Duk suma daga irin wannan ake yankawa?
Eh, duk yanka ake.
To, aka yanka yanayin girman sa kenan, yanayin
Duk yankawa ke. Sai a gyaggyara. Lokacin da ka zo sai ka saya. Yanzu ka ga yanzu gashi tsohon ya ƙare, sabon To ya kake gani?
sabo bai zo ba.
Shi sa wannan wahala muke cikin ta.
Subhanallah.
Kana ga duk na mammatse.
To yanzu wannan Siyo shi kuke yi kenan?
Wannan fafa aka bani.
To.
Fafa aka bani ₦50.
Duk guda ɗaya idan ka tsaga ka fafe shi za a baka ₦50.
₦50 Eh, sai na ba ₦100 ko ba bani ne.
A baka naira. Yanzu a rana kana yin kamar guda nawa wannan?
Ina yin kamar kan yi samu ma ina yi da yawa.
In dai aka samu aiki.
Kan aka samu aiki.
Kuma yanzu wannan aikin da kake yi yana riƙe ka ya ɗauki buƙatunka?
Abu ne ba ainihin ba. Yana haɗa da noma. Yana haɗa da kiwo.
A'a. Yanzu a wannan akwai wani ƙalubale ne da kuke fuskanta?
Eh, wannan dai ga iyakacin sa kenan wannan.
Ba lokacin da za a ce tsoho ya ƙare sabo bai zo ba.
Eh.
Ana samun irin wannan yanayi?
Eh, ana samu.
To a lokacin sai a yi yaya kenan?
Sai a yi kuma a hankula hankula sabon ke zuwa.
Yana yankewa wani lokaci?
Eh, ina baya yankewa amma kaɗan ne.
Ok, sai dai ya ja baya.
Sai zai ja baya kaɗan.
Zuwa wani lokaci sai kuma dawowa.
Kamar gero ne.
Eh, lokaci ya tafi.
Ka ga Yanzu ina masai.
Gaskiya ne.
Ko kuwa?
Haka ne.
To haka abin yake.
Masha Allah. Wani kira za ka yi wa matasa akan irin za ga irin wannan sana'o'i na al'ada ba sa ɗauka, an bar su ƙwarai kuwa. Duk wanda ka ga yana sai dai dattijai dama waɗanda
A karkarar mu da za ka san mutum sama da mutum 500.
Duk suna yi.
Eh, amma yanzu duk sun yi ƙaura mun tafi gida sauran mu.
Subhanallah.
Kaga da wannan nake zuwa.
Wannan shi yana yin harka shi ma yanzu?
Shi ina ɗaya yanka, shi ma ina yankawa.
Kuma ana sa ran nan gaba zai ɗore ya ci gaba da
Sai da ta yi saboda zamani.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Yanzu ba inda ke tafiya sai Abuja sai Lagos.
Eh.
Ko ba ka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Ya ba ya dan ubansa yanzu ba dama ya tafi, ba dama ya tafi gonar uba ya aiki.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
Sai ka sa mai gida, ka sa wani mace kuma a gidanka sai ka killace shi, sai killace ka.
Ƙare ka ake.
Sai ya ƙare, nasa ya ƙare, ga ƴan ƙofar gida kuma sai shiga gida, ƙaramin gida ya ƙare, sai a tafi tsohon gida.
Yanzu misali lokacin da ko ya ja baya, akwai wata sana'ar da kake yi bayan wannan?
Sai dai wannan dai.
Ko sai wannan
Sai dai wannan dai lokacin da Allah kawo kana ɗan jari ka sai ka je ko tsada ka zo kai maka sai tsada.
Misali to ranar da babu kasuwa kuma wata kasuwa kake shiga kenan?
Ana zuwa Wudil, ana zuwa na da Makoli.
Da ana zuwa.
Ana zuwa.
Masha Allah.
Ana zuwa ana
A gwamnatance kuna samun wani tallafi ko taimako akan sana'ar taku?
Wallahi ba mutumin da yake ba.
To wani kira za ka yi wa gwamnati akan ta shigo ta taimaka muku akan wannan sana'a taku?
Yana ba ne abin kuma ai ina gurin.
Eh, a'a, wai sun suka ji daga bakinka za su ji irin buƙatar taimakon da kuke yi daga gare su. Maybe gwamnati tana da ra'ayi sai ta shigo sai ta taimaka muku sai a ƙara bunƙasa harkar.
Wallahi tallahi malam ba ainihin ba.
Eh.
Duk ƴan siyasar nan ba mutumin da ya taɓa bani ₦100 ita da ne wannan sai dai zaɓe ya zo. Kan zaɓe zo sai a ɗauki ₦500 ko 300 a ba ka. Mu ko saboda ba mu da shi Sai mu zo mu dangwala a ba mu ɗan 100 ko 500 mu.
Sai a karɓa. To wanda ne za ka rufe mana saƙonka na ƙarshe? Wane saƙo za ka bayar na ƙarshe?
Allah ji kan iyayenmu.
Amin, amin.
Gafarta musu.
Amin, amin.
Allah taimake ku mu Allah taimake mu.
Amin, amin.
Allah ƙarfa mana asiri.
Allah ya ba da sa'a. Amin, amin.
Allah samu gama lafiya.
Amin, Kenan.
Allah barke Allah shida mu zuri'an mu.
Amin, amin.
Allah shida mu zuri'an mu.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji inda abokin aiki na Abbas Abdulrahman ya tattauna tare da wasu masu sana'ar hannu sana'o'inmu na gargajiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Kakaki TV a cikin wannan shiri namu na sana'a ta mutunci na, domin ku ji inda za mu dinga kawo muku sana'o'i daban-daban waɗanda suka shafi al'umma daban-daban.